Tinubu ya baiwa iyalan sojojin da aka kashe gidaje da tallafin karatu. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin kyautar gidaje da kuma tallafin karatu ga iyalan sojojin da aka kashe a jihar Delta a ranar 14 ga watan Maris. Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da yake jawabi a yayin jana'izar sojojin, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta ƙyale iyalan waɗannan mutane su wulaƙanta ba. Mutane ne da suka sadaukar da rayuwarsu a wajen kare ƙasarsu. Domin haka ba za mu bari su wulaƙanta ba. Gwamnati ta bai wa iyalansu gidajen zama da kuma tallafin karatu ga 'ya'yansu da suka mutu suka bari. Za mu tabbatar sun amfana da duk wani tallafi da iyalan waɗanda suka rasa rayuwarsu suke samu a hukumance, inji Tinubu. Tinubu ya umarci Ma'aikatar Fansho ta ƙasar da ta kammala biyan haƙƙin iyalan mamatan nan da kwana 90. An bai wa iyalan mamatan lambar girma da kuma shaida a yayin taron jana'izar tasu. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.